Umarci hukumar 'yan sandan Najeriya da su nemo fitacciyar jarumar fina-finan Hausan nan, Ummi Zeezee, ruwa a jallo bisa zargin sata da take wa wasu jarumai.
Fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya.
Rundunar 'yan sandan Najeriya tana neman fitacciyar jarumar Hausa fim ɗin nan Ummi Zeezee saboda ƙarar da jarumin Hausa fim ya shigar gabanta, wato Zahraddeen Sani, saboda yana ikirarin ta ɓata masa suna bisa lakabin sata da ta zarge shi da ita.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya.
Fitacciyar jaridar nan ta Premium Times ita ce ta rawaito babban musabbabin wannan rikici. Ita dai Ummi Zeezee ta zargi wasu 'yan fim da suka haɗar da Zahraddeen Sani da kuma Sani Danja da Yakubu Muhammad da Fati Muhammad da Al'amin Buhari da Imran Muhammad da suka ware ta a lokacin da suka gana da wakilin ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya, wato Alhaji Atiku Abubakar, a Kaduna.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje.
Fitaccen jarumin ya bayyana cewa Ummi Zeezee ba ta da masaniya akan wannan taro, su ne suka shirya abinsu kuma ba tare da sun sanya ta a ciki ba, kuma sun bayyana wa wakilin Atiku Abubakar irin gudunmawar da suke bashi a matsayinsu na manyan taurarin Kannywood.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya.
A lokacin da fitacciyar jarumar Ummi Zeezee ta samu labarin taron, sai ta nemi abokanan aikinta da su bata nata kasan da suka samo a wajen taron, wanda jagoran yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar, wato Bukola Saraki, halarta.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje.
Lokacin da aka kammala wannan taro, sai fitacciyar jarumar Ummi Zeezee ta buga a shafinta na Instagram tana zargin su Zahraddeen Sani da yaudararta, kuma tana jifansu da lakabin barayi, har ma tana yi musu barazanar ɗaure su, inda take bugun ƙirjin cewa duk ta fi su sanin manya a Najeriya.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya.
Ummi Zeezee ta ce tana da labarin cewa Atiku ya aiko musu da maƙudan kuɗaɗe, amma da yake ku ɓarayi ne sai kuka rabe kuɗin a tsakaninku. Wallahi da ba don mahaifiyata ta bani haƙuri ba, da sai na ɗaure ku gaba ɗaya. Sai gashi bayan taron Zahraddeen ya aiko min da kuɗi naira 25,000.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya.
Ummi Zeezee ta ce ka sani ni ba mabaraciya ba ce, daga yau sai yau idan kuka ƙare min haka sai na yi maganin ku gaba ɗayanku, in ji Ummi Zeezee. Sai dai kuma a ɓangaren Zahraddeen Sani ya gaya wa majiyar jaridar nan ta legit.ng cewa 25,000 da ya baiwa Zizi kyauta ya bata daga aljihunsa, saboda a cewarsa ba da ita suka shirya wannan taron ba, kuma yana ganin ba ta da wata gudunmawa da za ta basu saboda a yanzu ba ta da wani tasiri a Kannywood.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje.
Saboda haka a yanzu na shigar da ƙararta gaban hukumar 'yan sanda ta Najeriya a Kaduna, kuma tuni suka shiga neman ta. Na kai ƙararta ne saboda ta zarge ni da abokanaina da tafka laifin sata, wai mun kwashe kuɗin da Atiku ya bamu.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya.
Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya dai Ummi Zeezee ta yi ikirarin cewa ita mai kuɗi ce, saboda haka ba wanda ya isa ta kalle shi akan wasu 'yan miliyoyi. To wai shin idan haka ne, mai zai sa Ummi Zeezee ta damu kanta a wannan al'amari?
Waje ɗaya, waje.